الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
Bayan wannan, yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A yau muna ranar Alhamis, 9 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 10, miladiyar Isa da Maryam shekara 2025. Maudu'in karatunmu shine at-tahziru min ad-dunya. Wannan shine maudu'in karatunmu. Hannunka mai sanda ko hattara Game da sha'anin duniya. At-tahzir min al-hayati dunya huwa mawdu'in amiqun. Shi wannan mawdu'i ne wanda yake mai zurhi, wa mutakarrirun fil Qur'anil Karim. Kuma Ubangiji ya yi ta maimaita wannan cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya yi ta maimaita wannan cikin Alqur'ani mai girma wurare da dama, ko ka ce manya-manyan wurare. Allah ya ambata a cikin suratul Yunus, a cikin suratul Kahfi, a cikin suratul Hadid, a cikin suratul Ali Imrana. Ubangiji subhanahu wataala dai ya maimaita wannan a cikin Alqur'ani mai girma. Saboda maudu'i ne wanda yake lalle akwai jan hankali da tunatarwa daga cikin shi. To, abin da ya sauka a matsayina na ƙaramin almajiri shine abin da za mu yi da uzinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya maimaita da yawa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iz yuhadhdhiru Allah ta'ala ibadahu, yayin da Allah madaukakin sarki yake ainihin gargaɗin bayin shi min al-iqtirari bi zakharif ad-dunya, tare da ruɗuwa da ainihin jin daɗin duniya, wal ishtighali biha anil akhirah, da shagaltuwa da ita duniya a bar lahira, mutum ya shagalta da duniya a bar lahira. Wa bima yali bayanu ma'anahu wa adillatahu, daga cikin abin da zai zo na bayanin ma'anar shi da kuma dalilan shi, wa makasiduhu, da kuma ainihin manufar da ake nufi daga cikin wannan. Awalan, abu na farko, ma'anar tahzir min ad-dunya, ma'ana na hannunka mai sanda game da sha'anin duniya. Kenan yani at-tanbih, kenan shine fadakarwa, idamil i'tirari biha, da rashin ainihin ruɗuwa da ita duniya, wal ishtighali an al-akhirah, da kuma shagaltuwa mutum ya bar lahira, bi zakarifa, da adon duniya da ƙawata, wa mata'iha, da kuma ainihin jin daɗin duniya za'ila, wanda yake mai gushewa. Kenan wanda yake mai gushewa a duniya, ita duniya fil mafhumil islami, a cikin fahimta na addinin musulunci, laysat mazmumatan li zatiha, ba wai ita duniya ba kawai ne abin zargi daga cikinta. Ita duniya ba kawai ba ita bace a ce kawai yau ita duniya ta zan abin da za a zargi gare ta. Don ita duniya fahiyar midanin amalin, ita wurin aiki ne. Ita duniya wurin aiki ne, kamar yadda wasu malamai suke bayani, a duniya mazara ila akhira, ita duniya ita ce wurin shuka na lahira. A nan ne za ka shuka abin da za ka girba. Kamar yadda damana ta wuce, wanda bai da na gona, shi da amfanin gona sai dai sayi. An manci wannan ko? In yana da kuɗin zai sayi, ko kuma in an bashi. Amma bai yi noma ba, bai sa kuɗin shi ba, bai sa ƙarfin shi ba, to bayan da za a iya samu. To haka duniya take. Inda za ka nemi lahira ne ita duniya. Idan ka ƙi neman lahira ka ruɗu da ita, to kuma shi kenan. Da zaran ta wuce, ta wuce, shi kenan. Mutum ya tabe, ya yi hasara. To shi ne zargin da aka yi ma ita duniyan, ba wai ita karan kanta ba ne aka zarge ta. Wabtila'in, ita duniya gida ne na jarabawa. Wannan ɗan adam kuma kowa yana cikin jarabawa. Mai kuɗi ne yana cikin jarabawa, mai mulki ne yana cikin jarabawa, talaka ne yana cikin jarabawa, matalauci ne yana cikin jarabawa, malami yana cikin jarabawa, Haka nan almajirai ma suna cikin jarabawa, wanda ma ba malaman ba almajiran ba suna cikin jarabawa ta duniya kenan. Kowa yana mi yana cikin jarabawa, don gida ne na mi na jarabawa. Walakin at-tahziru minha yati, kenan tsoratarwa game sha'anin duniya kamar yadda zai zo shine na farko, kamar yadda zai zo shine ya shigilul insan, yayin da mutum ya shagalta, ya shigilul insan, yayin da mutum ya zamanto ya shagalta biha da ita duniya, an ɓatin layi, kawai ya shagalta da duniya, ya bar yi ma Allah subhanahu wata'ala ta'a, ya bar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Ta wannan lokacin ne mutum ya yi ne ya bada a cikin hadari. Yanzu kenan za a gargade shi, za a ja hankalin shi. Duk lokacin da ka shagalta da duniya kawai ka bar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, to a wannan lokacin ne mutum ya fada cikin me, cikin ainihin rudu. Tasaitar alaihi shahawat, sha'awoyi na rayuwar duniya kawai suka rinjaye mutum kenan. Walmal, da dukiya kawai ta rinjaye mutum, wal mansubi, hatta yansa ghayatan haqiqati min wujudihi, kawai har dai mutum ya mance matukar ma dalilin da Allah ya samar da shi. Me dalilin da Allah ya samar da shi? Allah rama, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani dalilin da ya samar da ni da kai da sauran dukkanin al'umma.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Sai ya ce
ما أريد منهم من رزق، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine gaya, shine makura, shine manufa samuwar dan adam, shine gaya a wajen halittar dan adam. Allah madaukakin sarki ce bai halicci mutane da aljanu ba illa liya'budun, ba ce sai dai dan su bauta mana kawai. Wannan dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya samar da mutum. To idan duniya ta ruɗin mutum, ya zamanto adon duniya da dukiya da sha'awoyi na rayuwar duniya shi dai ya hole, to wannan ya ruɗe shi, to ya manta da dalilin da Allah ya samar da shi kenan kawai. To yanzu wannan ya shiga cikin me? Wannan yana da kyau a mashi gargadi, a jawo hankalin shi, a tsoratar da shi game da abin nan da yake fa zai kai shi zuwa ga hadari. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ba zai aihu ɗa da ido ba. Idan yau ta yi kyau, goban shi ba za ta yi kyau ba. Wani ma sau da dama aka ruɗuwa da duniya, kaga duniyar ma bata mashi kyau ɗin ba, kuma ya ruɗu da ita. To barantana kuma lahira, tunda bai kuma kula da ita ba. To da haka kenan ɗan adam sai zamanto hannun shi mai sanda ga sha'anin wannan. Ya zunnu anna mata'iha da'imun. Idan mutum ya ruɗu da duniya, sai rinka tsammanin jin daɗin duniya ɗin nan zai dawama. Idan mulki ne Allah ya ba mutum, ya ruɗu da wannan mulkin, sai ya kasa tunawa da cewa baya aika min shi an yi wasu masu mulkin sun wuce. Wannan kujerar da yake hawa ta mulki, wani ya hauta ko wasu sun hau suka sauka. Mukaddara a yankinsu, a garinsu, a wajensu, a ƙasarsu, a ce shi ne matsayi farko wanda ya fara hawa wannan kujere. To lalle dai wata rana ya tabbatar da zai barta, ya tabbatar da zai barta. Idan mulki ne ya rudu mutum, idan kuma kuɗi ne suka rudu mutum, to ya sani cewa wannan kuɗin suna iya taya su bar shi, ko kuma shi ya tahe bar su, kina bar magada. Yanzu abin da zai zamantowa a mushi bincike na kwakwam tun daga yadda ya tara dukiyar, kaga zai zamanto mai hisabi gare shi kuma da hanyar da ya kashe. Sannan wa'inda ya bar wa magada, in sun yi aikin kirki kansu, sannan shi kuma tambaya Ta hau gare shi yayin da suka yi aikin da ba na kirki ba da wannan duki. Kenan kaga idan dukiyar nan ta zama ta ruɗu mutum, fa yaghfala anil maut wal akhirah, sai mutum ya rabkana da mutuwa, ya mance da mutuwa, ya mamance da lahira, sai mance da zamanto ya mance da lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Allah ran ta isar ta Ali Imran ce muke so.
والدار وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
وما الحياة الدنيا. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ita rayuwar duniya ɗin nan ba komai ne kawai, mata wani ɗan jin daɗi ne, kuma gurur wanda yake cike da ruɗi, ɗan jin daɗi ne. Idan mutum ya sake rayuwar nan ta duniya ta ruɗe shi, wani kawai falahiya zai samu, amma ya to ya ihu yana ganin ciwa ya isa duniyan nan shi saboda lahiya, bai tunanin wasu na can asibiti, wasu na can gida, duk ba ya tunani da wani. Wannan shi yasa ake son mutum ya rinka zuwa likita lokaci zuwa lokaci, ko da ba rashin lahiya, ya rinka ganin marasa lahiya, sai ya tuna cewa wata rana tana yiwa shi ne. Ya a rinka taya ziyarar makabarta. Mutum ya ziyarci makabarta, ya ga cewa can kabarin Alhaji wane ne, can kabarin yallaɓai wane ne, can kabarin wane ne. Kenan idan ya je makabarta, kowa da kowa zai gani: can kabarin malam wane ne, can kabarin suwane ne, ka suwane an yi shigantaka a cikin garin nan, amma yanzu ga shiga can cikin kabari. Suwane talauci ya buge su, tufafin da za su sama an taimaka musu, abincin da za a ci ma an taimaka musu, ga can cikin kabari. Can kabarin Alhaji wane ne, ka Alhaji wane ko an mallaki kaza da kaza da kaza a duniyan nan. Wani ma ya ce Alhaji wane babu abin da bai mallaka a duniyan nan ba, amma kuma an ta yan bar su ga can cikin ƙasa kwanci. A ce ka suwane an yi mulki, an yi mulki suwane, amma ga can yanzu kwanci an bar mulki. Ce a malam akwai malinta, amma dai ga can an bari. To haka ake son ka je makabarta ka rinka ganin wayannan, kana ziyartar bayan Allah, sai ka tana cewa lalle kai ma wata rana kai ne nan kwanci, kai ma wata rana nan za a kawo ka, ko ma dai ba nan ba, wata rana dai kai ma kana cikin ƙasa ɗin ne. Yanda wayannan bayan Allah wanda daga cikinsu akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirkin ba, akwai mawadatan, akwai matalautan, akwai masu mulki, akwai wanda aka mulka, akwai malaman, akwai wanda ba malaman ba, to kuma duk ga sanan kwakwance a cikin ƙasa. Ka duba tsayin idanka, duk inda ka ga wani ɗan tudu nan kabari ne, amma kuma ka san akwai wajen da wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. Ka san wasu mutane wanda lalle la'alla ma wani tare da kai aka zo aka binne shi, wa'alla ma wance tare da kai aka zo binne ta, amma yau ga sanan. To wannan sai rage maka ainihin shagaltuwa da mutuwa, sai rage maka shagaltuwa da rayuwar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, sai yake cewa: kun fi dunya ka annaka garibun aw abir sabil. Ka zamanto a cikin duniyar nan kamar bako ko kuma wanda yake matahi. Yanzu bako da Allah zai zo ya bararraje, ya yi ta gine-gine, ya yi ta kaza da kaza da kaza. Kaga bako ba zai wannan ba. Wanda yake halin balaguro fa, kaga duk ba zai tsaya yi wannan ba. Yan san cewa lalle zai tahiya, zai kama hanyar shi zuwa tahiya. Abu na gaba, tahziru min ad-dunya, tsoratarwa daga ita wannan rayuwa ta duniya, yani Allah naj'alaha akbar hammina, kar mu sanya duniyar nan ita ce kawai damuwa. Kawai kai kisa duniya ta zamanto duniya kawai ita ce damuwar ka, ɗan uwa musulmi. Na'khudhu minha ma yu'inuna 'ala al-akhirah, Za mu riƙa a cikin duniyar nan abin da zai taimakon mu game da sha'anin lahira.